بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mun kara zuwa domin ci gaba da karatunmu na littafin Duniyar Electronic da Hausa. Mun tsaya a safa na 53 akan multimeter. Mun yi darasi guda tara, yau kuma wannan shine darasi na 10 insha Allah, inda za mu tashi akan multimeter. Domin muhimmanci irin na multimeter muka keɓance shi da darasi na musamman. Yau kuma za ku ga PDF namu ɗin mun buɗe mai a wanda yake da border, saɓanin wanda muka karanta na baya. Dama akwai akhta'ul matba'iyya, ma'ana kurakurai haka na wajen rubutu ko na printing wanda ba mu gyara ba. To amma a wannan shafin ko kuma a wannan bugun akwai gyare-gyare da muka yi, duk da dai ba za a rasa har yanzu wasu kurakurai na rubutu ɗaya biyu ba in ina karanta wanda zan gyara. To menene multimeter? Gashi nan da la Turanci multimeter, mun sa da Hausa multimeter. Ɗaliban EE da sauran masu gyaran kayan wuta, in dai suna son su yi aikin su yadda ya dace, to dole su koyi yadda ake aiki da multimeter domin auna voltage, current, continuity, power da sauransu. Idan aka ce voltage, mun yi magana a kansa, current mun yi magana, continuity shine inda za ka auna wani abu da multimeter kake ji yana kara fi haka. Idan kuma digital ne, in a analog ne, zai kunna ma wuta ya nuna ma wannan abin an samu short ko kuma a haɗe yake. Da power shine menene watt da sauransu. Kuma su gwada kayan wuta su gane shin yana da kyau ko ya mutu. Ma'ana da multimeter ake gane wannan kayan wutan ya mutu ko yana aiki. Kamar diode misali, kana so ka auna diode ka ga ya mutu ko bai mutu ba, transistor, relay, capacitor, resistor da sauransu. Wannan shine aikin multimeter ko avometer. Sai muka ce to a wannan yanayin wa multimeter nan ma an samu akwai L wanda ba sa ba. Multimeter ne kadai zai iya yin waɗannan ayyukan cikin sauƙi. Don haka wajibi ne ga dukkan mai gyara ko ɗalibin EE ya mallaki multimeter kuma ya san yadda ake amfani da shi. Galibin ka je makaranta, wani sai ka ga karatun EE yake kuma bai damu da multimeter ba ko ba shi da shi, ko kuma sai malamai sun ce su saya tukun za su saya. Wannan gwara mutum ya je ya karanta wani abinsa daban, domin in dai kana so ka koyi electronic ko electrical, ba yadda za a yi a ce baka da multimeter ka yi aiki daidai, ba zai yi ba. Yanzu ko irin yan NEPA ko masu wiring a anguwa, sai ga wasu su ne ma suke amfani da irin series lamp ɗin nan wanda aka daura, in ya kawo wuta za a ce to akwai wuta ko layi a haɗe, in bai kawo wuta ba a rabe. Wannan duka na gargajiya, wannan lokacinsa ya riga ya wuce. Idan kana so ka zama professional cikin abin da kake, ka zama injiniya na gaske, ka yi abinka da tsari, to dole fa sai ka buƙaci multimeter wanda za ka iya auna wutan AC da DC duka, continuity ne ka auna. Hatta multimeter irin na yanzu wanda za ka iya auna hertz, wato frequency na wutan, ko duty cycle da ake fada, za ka iya auna abubuwa da yawa. Yana da non-contact voltage da sauransu. To dole sai mutum ya mallaki multimeter. Sai muka ce, what is a multimeter? Menene multimeter? A multimeter is an electrical measuring instrument used for measuring voltage, current, resistance and other electronic parameters. It can measure multiple electrical quantities that depend on the type of multimeter. Da Hausa sai muka ce multimeter wata na'ura ce mai aiki da wuta wanda ake auna ƙarfin wuta ko ƙarfin jurewa. Ƙarfin wuta shine voltage, ƙarfin jurewa shine current, ko juriya shine resistance. Da shi ana auna wayan abubuwan da shi. Sannan ana auna wasu abubuwa na wuta daban gwargwadon nau'in multimeter, wato abubuwan da muka faɗa. Wani multimeter yana da non-contact voltage, wani multimeter yana auna capacitance, wani multimeter yana auna duty cycle, wani multimeter baya auna, wani multimeter yana iya auna DC current nashi maximum ya kai 20, wani 10, wani 5, wani ɗaya da sauransu, gwargwadon tsadansu da nau'insu. Sannan muka ce kuma ita na'ura ce wanda kake iya ɗaukan sa hannu, wato ƙarami ne, wato shi a handheld ne da ake faɗa. Za ka iya riƙe shi a hannu ka sa aljihunka ka je ko ina da shi, ba babba ba ne wanda zai dame ka.
Amma sai dai yana da muhimmanci sosai. Dukkan masu gyaran kayan wuta da masu karanta EE, Electrical and Electronic Engineering kenan, suna mu'amala da shi. Sannan kuma yana da nau'i biyu, analog da digital, kamar yadda kuke ganin hotonsu a ƙasa. Gashi nan yadda kuke gani wannan working of analog and digital multimeter. Sai muka ce digital multimeter da analog multimeter. Idan aka ce digital, shine wanda yake mu'amala ta'amuli da arkam, lambobi, wanda zai nuna ma 0 da 1 kenan a yaren kwamfuta. Digital kuma shine wanda zai dinga nuna ma abin da wannan arrow nashi ko wannan manunin nashi, ya dinga yin gabas yana yamma, ya sama ya kasa, don ya nuna maka. Amma dai duk kusan aiki ɗaya suke, sai dai kullum digital ya fi, shine na zamani, kuma shine na ci gaba, kuma shine ke da wasu ayyuka ko su miza wanda analog ba shi da shi, kamar yadda za mu ji a ko da yake duk suna da nasu miza. Sai muka ce multimeter na digital da na analog duka aiki ɗaya suke yi, sai dai wasu bambance-bambance 'yan kaɗan. Sannan kuma digital ya fi saukin koya, sannan ya fi daɗin mu'amala, kuma shine na zamani. Akwai tambarin kayayyakin wuta a jikinsu wanda zai nuna maka abubuwan da mitan zai iya gwadawa. Sannan kuma akwai mazaɓi, wato selector ɗin kenan, wanda da shi zaka zaɓi abin da kake so, wana na range kenan, ko auna abin da kake so ko aunawa, da kuma darajan abin. Wani mitan kuma ba sai ka zaɓi darajan abin da zaka auna ba, yana da auto range features, wato shi zai faɗa maka abin da zaka auna da kansa ba tare da ka juya matsabinsa ba. Sannan yana da igiyan awu guda biyu wanda ake ce musu probes da Larabci, gashi nan da Turanci kai probe, da Hausa mun sa probe. Akwai baki, akwai ja. Shi bakin igiyan koyaushe ana saka shi ne a mashigan da aka rubuta masa com, ma'ana common kenan, wato wanda kowane irin awu za ka yi dai bakin a nan zai shiga, shine common ko kuma common port. Jan igiya kuma sai a saka shi a ramin da ya dace gwargwadon abin da za a auna, ma'ana shi ana iya caccanza shi, amma bakin igiya kullum a ramin da aka rubuta com za ka sa, kamar yadda za mu nuna a gaba. Kun ga wannan shine multimeter digital mafi araha, irin wanda muke sayan su ₦1,000, in yayi tsada 1,500, wanda yana da range na DC da AC, zai iya auna ma 10 meter, 10 amp. Sannan kuma da bukatunka da na yau da kullum ƙanana duk zaka iya yi da shi, shine mafi sauƙi. So shi ma manual range ne wanda zaka riƙe wannan abin range selector nan, da shi zaka dinga turawa, ka ce amp nake so, volt nake so, kaza nake so, ka tuttura. Wannan kuma auto range. Auto range din ma kala biyu ne, akwai full auto range, akwai kuma wanda ba full ba. To wannan ba full ba ne saboda wannan yana da selector din. Idan ka zaɓi volt, ba sai ka ce volt ɗin 20 ne ko 30 ko 40 nake so ba, kawai volt idan ka ɗaura akan abin da za ka auna ɗin, shi zai ce ma volt kaza automatically. Idan ka sa shi akan AC, AC ɗin kowane iri shi zai faɗa ma sauran. Idan ka sa akan resistor, resistor nan value nsa ya yake, shi zai faɗa ma automatically. Saɓanin manual range, idan na ɗaura akan resistor misali, sai na kawo akan ohm 200, to in dai resistor nan ya fi ohm 200, ni zan sake juyawa in kai kan 500, ni zan sake juyawa in kai 1000, ni zan sake juyawa in kai 10,000. Wannan shi baya bukatan juyawa, auto range ɗin kenan. Akwai full auto kuma, wanda shi kwata-kwata ma bai da selector nan, kawai zaka ga ya rubuta ma auto. Duk abin da ka ɗaura kawai shine a kwakwalwansa zai ce fa wannan abu kaza ne. Wato kullum Bature yana sauƙaƙa abin. Wannan yana da sauƙi, wannan ya fi sa tsada, full ɗin can kuma ya fi wannan ma tsada. Haka suke tafiya. To sai mu kalli wasu daga cikin abubuwan da multimeter yake aunawa da tambarinsu. Kowane multimeter zaka ga akwai wayannan abubuwan a jikinsa wanda zai nuna ma abin. Kaga function, description, symbol, wato aikin da yake yi, a ma'anan wannan aikin da kuma tambarinsa. AC voltage, inda kaga aka rubuta AC voltage, za a sa ma wannan tambarin, a sa V, sai a sa wannan zanen kamar ziga. Me ma'anansa? In ka kai kan, in ka tura a wato wannan range ɗin kenan, ka kai kansa, ka kai kan volt ɗin ko ka kai kan tambarin da kake gani, zai auna ma measure AC voltage, zai auna ma wutan AC, voltage ɗin AC. Nan kuma fa DC voltage, Zaka ga tambarinsa V da kuma direct current, symbol na direct current wannan wanda aka ja haka, zai auna ma measure DC voltage. Shi kuma voltage DC zai auna ma. Idan ka ga AC current, ga tambarinsa A da kuma wannan layin da ake ja na mai zigzag nan, measure AC current, shi kuma zai auna ma AC current, current na AC. Idan ka ga DC current ko kuma ka ga wannan tambarin, domin wani mita aka ga a rubuce, wani mita tambarin ne kawai, sai ka ga an yi haka, ma'ana zai auna ma measure DC current, zai auna ma current na DC. Idan ka ga an rubuta resistance ko an sa tambarin omega, wannan ohm, measure resistance of a circuit or component, shi zai auna maka resistance na circuit din da kake auna ko component din, kamar resistor da sauransu. Sannan frequency, zaka ga H da Z, ma'ana hertz kenan. Measure frequency of a signal, zai auna ma frequency na signal, kamar wutan AC kana sawa kana kaiwa kan nan, kamar wutanmu na Najeriya, sai ka ga ya auna ya nuna ma 50 hertz, saboda mana amfani da 50 hertz. Sannan duty cycle. Duty cycle kuma za ka ga tambarin percentage, measure the duty cycle of the signal. Akwai duty cycle da ake faɗa na voltage, wato kashewansa da mutuwansa ko kunnuwansa da mutuwansa. In yi sama ya kunnu on, in yi ƙasa ya mutu. To gwargwadon yadda duty cycle din aka ce 10% ya yi kaɗan, aka zai 20% wato karfinsa yana da yawa, 30% har zuwa 60% ko 70. Wani kayan wutan ka auna zai ce ma duty cycle nasa 80%, ƙarfin wutan koyaushe a kunne kenan. Wani kuma zai ce ma 60%, 30% da sauransu. To a jikin multimeter da aka saye shi mai ɗan tsada yana iya auna ma duty cycle, wani kuma bai da shi. Sannan diode test. Idan ka kalli diode test, zaka ga abin da ake ce masa tambarin buzzer. Tambarin buzzer za mu gani a gaba, wani abu haka kamar sifika za ka gani, kuma za ka ga tambarin diode. To zai auna maka menene? Check a diode in a circuit. Za ka yi checking na diode akan circuit ka gane diode din yana yi ko baya. Idan ka kalli an rubuta capacitance ko kuma aka sa wannan tambarin, wannan micro kenan, kamar to na Arabic, F ɗin nan kuma yana nufin farad, microfarad kenan. To ka gani, microfarad, measure capacitance in microfarad. Za ka auna capacitance a tsarin ko kuma a ma'aunin microfarad, amma ba kowane multimeter bane yake da ma'aunin capacitance. Duk multimeter da yake auna capacitor za ka ga yana da ɗan tsada. Sannan continuity. Continuity ba a sa tambarin a nan ba, za a sa maka wani zane ko a sa maka buzzer. Me yake nufi? Gives an audible indication for continuity between two points. Zai nuna ma cewa fa wannan layin da wannan layin a haɗe ne. Idan kana so ka gane wayan nan a tsinke ne ko a haɗe ne, layin nan ya haɗu ko bai haɗu ba, to zai baka ƙara na audio, ya fi ya nuna ma alama ko ya kunna wuta, ka gane cewa layin nan a haɗe ne. Idan bai ba da ƙaran nan ba kuma, layin a rabe ne, sai ka samu ka haɗa. Sannan sai transistor test. Za ka ga HFE, wato wanda yake auna gain na transistor. Kowane transistor in ka koma data sheet akwai gain nashi. To kana so ka gane gain ɗin transistor ko kuma ka gane transistor na inda ya baka gain mai kyau yadda data sheet ya bayar yana yi, in bai ba da wannan gain ɗin ba ya mutu. Ko kana so ka gane yawan girman gain ɗin, to shi ma ga wajen ma'auninsa. Yawanci multimeter akwai the forward current gain of a transistor. Gain ɗin transistor za ka auna, wanda duk za mu zo mu gani a aikace. Idan ka ga wannan fa, relative mode, za ka ga REL. A wannan ana samun sa ne a multimeter irin na zamani, manya-manya masu ɗan kuɗi haka, wanda za mu zo mu nuna. Measure the offset value, used for accurate measurement of small value. Wato yana nan ne kamar canza setting wannan ɗin ka kai kan wani waje, shine mode, wato system ɗin abin da multimeter yake aunawa da shi zaka dinga setawa, ko kuma da shi zaka dinga kaiwa kan value da kake so ko range da kake so. A irin multimeter da yawanci ba su da range da zaka zaɓa ake sa wannan. Sannan temperature. Temperature kuma zaka ga Fahrenheit kuma Celsius, wato ma'aunin abin nan kenan, yanayi na sanyi ko zafi. Zaka ga an sa wani kwarkwar a saman nan yana nuna ma digiri kenan. Idan ma'aunin nan ka zaɓa sai ka ga rubutun kaɗan, wannan ma'aunin ka zaɓa rubutun da yawa. Measures Temperature in Fahrenheit or Celsius, wato za ka iya auna temperature a ma'aunin Celsius, sai a ce ma Celsius degree 35, 40 da kaza, ko kuma Fahrenheit kaza. To wannan za ka ga shi ya fi yawa, an fi amfani da Celsius. To wannan duka multimeter irin na zamani digital yana ɗauke da wayannan abubuwan duka. Sai muka ce analog multimeter shi tsohon yayi ne. Yanzu abin da muka faɗa ɗin nan, mun yi magana ne akan yawanci digital multimeter. To analog multimeter shi tsohon yayi ne, yana da allura wanda yake nuna karatun abin da ake aunawa. Shi yana da arha akan digital, amma ba an anna ba ne, amma kuma yana da wahala. Ma'ana digital yanzu mutum zai iya koya ma, analog kuma fa gaskiya akwai wahalan koya. Shi yasa za ka ga ko a makaranta mutum zai koya ma, ya fi so ya koya ma digital, amma shi ya fi jin taɓi sama da digital multimeter. Wato shi yana jin canji na kayan awu duk kankantan shi. Ma'ana shi za ka ga duk kankantan voltage, saboda yana amfani da mayan ƙarfe ne a jikinsa, duk wani kanshin current da ya ji ko na voltage zai iya nuna ma, sabanin digital yana da fluctuation. To sai muka ce function of analog multimeter, shi kuma ga hotonsa, sannan mu ga aikinsa. Wannan fuskan gaba ɗaya, wannan shine dai analog multimeter. Wannan fuskan nan wajen an ce maka mirror, reduce parallax error. Wannan idan ka asali ta abin nan na saman nan ake dubawa a range ɗin abin da kake so ka auna, za a ce ma 10, 20, 30 kaza. Wannan kuma mirror, tsakiyan nan da abin da yake ƙasa, haƙori ƙanana ƙanana, zai reduce ɗin parallax error. Menene parallax error? Akwai irin kallon da idonka ne yake kallo. Idan ka tsaya misali ko kaɗin da kanka, idan ka kashe ka rufe idonka na dama ka kalli abu, yadda za ka fahimce sa ko ka kalle sa daban yake da idan ka rufe idonka na hagu ka kalla da dama, ko ka rufe dama ka kalli hagu. To irin wannan parallax error din, dan a magance shi ne ake sa maka wannan. Na biyu kuma za ka ga meter scale, wannan shine mitan abin da za ka yi awon da shi. Sannan akwai pointer needle, wannan alluran da yake nuna maka abin aunawan, abin da balon abin da kake auna. Sannan muna da AC voltage, idan ka kawo kan tambarin nan zai auna ma AC. Sannan muna da voltage resistance small current fault. Wannan fujin da kake gani, in dai current din small ne, yana fara ne daga milliamp zuwa ƙasa, to za ka sa igiyan ka ja ɗin a wannan fujin. Sannan za ka auna resistor ma, gashi ohm za ka sa, za ka auna volt ma a nan, amma in dai current da yawa ne ba za ka sa a nan ba, zai iya konawa. Sannan kuma wannan tambarin gashi an nuna ma resistance, tambari ne na resistor. Daga nan zuwa nan ɗin gaba ɗaya da shi ake auna resistor. Akwai 1 times, akwai 10 times, 100 da sauransu. Sannan akwai continuity, shine wannan tambarin na buzzer, alaman wani speaker kamar na kara. Shi kuma me ake auna da shi? A continuity. Nan kuma fa common fault, shine ramin da aka rubuta com. Kullum shi koyaushe ana samar bakin waya ne a nan wajen, bakin waya. Nan kuma za ka ga wani rubutu wanda an sa 600 volt, an yi ground nashi. Ma'ana mitan nan baya wuce 600 volt abin da zai auna ma. In 800 ne, ba zai wuce 800 volt ba. Wannan kuma duk range din ne. Sannan kuma a nan 10 amp maximum, 10 amp maximum. Wannan ramin abin da yake auna na current baya wuce 10 amp. In ya wuce 10 amp zaka kona mitan. Sannan akwai fuse. Nan kuma an ce ma large current fault, wato an zaka auna current ɗin da ya wuce 1 amp, sai ka cire igiyan a nan ka kawo shi nan, ja ɗin baki amma kullum a nan. Amma in dai zaka auna milliamp ɗaya ne, amp ɗaya ne zuwa ƙasa, to za ka yi amfani da wannan ramin. Nan kuma DC current, gashi nan milliamp daga nan zuwa nan ɗin nan, kaga daga milliamp har zuwa 10 amp za a auna a nan. Sannan DC voltage, nan kuma abin da ya shafi voltage daga 500 ɗin nan har zuwa 1.1 voltage, ko kuma 50 micro volt ne ina ga daga nan a 2.5 volt. Sannan nan fa zero adjustment. Wata ran za ka yi awu sai ka ga needle ɗin nan bai je kan zero ba, to za ka marɗa wannan, ka marɗa wannan, sai ka kai sa kan zero, sannan za ka fara awu.
Sai muka ce advantages, nasarorin analog meter. Wato kowane abu a duniya, kamar yadda ake faɗa, yana da nasara, yana da matsala. To advantage ɗin shine nasarorin wannan abin. To shin menene alfanu na amfani da digital multimeter, analog multimeter? Sai muka ce shi ko ba batir za ka iya auna voltage da current da shi. Ma'ana ko ba batir a cikinsa ka cire, in dai voltage za ka auna ko current, to kana ɗaura zai nuna ma. Amma digital fa, duk abin da za ka auna sai da batir. In batir ya mutu ba zai ba. Amma shi wannan ko ka cire batir ɗin ka zubar, in dai current kake so ka auna ko voltage, to zai nuna ma. Na biyu, shi yana jin canji ko da kaɗan ne. Ma'ana abin komi kankantan value yake, in ka ɗaura zai nuna ma. Na uku, shi yana amsawa da wuri a yayin da ake gwada continuity. Idan ka zo ka haɗa layi ko kana so ka gane waya, kana ɗaurawa kawai zai nuna ma, saɓanin digital, saboda sai ya yi ɗan tunani tukun zai nuna ma. Ba wai daɗe wanda ake nufi ba za ka iya gane ma sosai ba, amma dai na analog ya fi. Shi yana da araha sama da digital. Ma'ana yanzu wannan babban ma ba zai wuce ₦3,000 ba ko 3,500, duk da yake tsadan kaya kullum ana iya ƙara abu. Amma digital kuma fa, za ka ga in kamar wannan ɗin ne na digital, za ka saye shi ₦10,000. Sannan shi yana nuna dukkan canjin da aka samu a yanayin gwaji. Ma'ana canjin koda kaɗan ne shi zai nuna ma, saɓanin digital, in canjin kaɗan ne wata ran ka kai kan babbar range ba zai nuna ma ba, amma analog shi zai nuna maka. To menene disadvantage nasa, ma'ana matsalolinsa? Shi menene matsalansa? Sai muka ce idan ka yi masa overloading yana bata mita. Digital idan kai overloading zai nuna ma. Akwai ma digital mitan da zai nuna ma ba zai aiki ba, kawai ma alarm. Irin masu tsada, akwai mita da ake ce musu Fluke, wanda kamfanin America ko na Germany ne, manya-manyan mita. Karami ne amma wato kiransa babba. Za ka ga mita ƙarami a hannunka ka ɗauka bai wuce 5,000, 10,000 ba, sai a ce ba 70,000, 80,000. To suna da ƙwaƙwalwa wanda suna iya gane matsala, ba za ka iya bata shi da wuri ba. Amma shi wannan kai mar overload, misali an ce ma range nasa baya wuce voltage 500, idan ka je ka samar 600 ko 1000, sai ya yi je ma needle din ya je daki gefen nan, haka zai iya bata shi. Shi yana da wuyan karantawa, ma'ana akwai wahalan koya. Value nsa ɗinka an aka ce ma gashi nan ka auna nambobin kuma da yawa, ka rasa wanne ne zai nuna maka namban da kake so. Don haka sai an koya ma. Sannan na uku, ana samun shakka ta wajen karanta shi. Wato za ka iya cewa kya biyu ne ya gauta ko uku ne, uku saura kaɗan ne ko kaza. Akwai irin wannan matsalan ga wanda bai kalli mitan mai kyau ba, sai ka tsaya ka kalle shi mai kyau. Na gaba, ana samun parallax error yayin karanta shi. Kamar yadda muka faɗa, idan ka kashe idon ka ɗaya ka kalli mitan, sai ka ga reading da zai baka ɗin ya ɗan gauta. Idan ka kashe idon ka ɗaya ka kalle sa, sai ga ya gaza. Wato ana samun parallax error. Na gaba, ba shi da ƙwarin jiki kamar na digital. Ma'ana abu kaɗan zai iya faɗawa jikinsa ya ɓata sa, ko kuma wannan needle ɗin da yake tafiya, manunin nashi ya ɗan lankwashe, sai kaga za ka samu matsala ta wajen auna abu. Shi ba shi da abubuwa masu yawa kamar na digital, ma'ana baya auna abubuwa. Yanzu digital muka ce yana auna capacitance, duty cycle da sauransu, amma shi wannan a digital ba shi da, analog ba shi da shi. Na gaba, shi baya iya auna darajan mara wuta, ma'ana negative value. Idan digital multimeter ne, idan ka sa negative sai nuna ma minus, sai ya nuna ma value din. Amma shi wannan baya nuna minus saboda ba lamba a cikinsa. Ba zai iya ce ma wannan value da ka auna negative ne ko positive da, amma digital zai nuna ma. Shi yana da input impedance kaɗan, don haka yana iya rikicewa da wuri. Ma'ana akwai input impedance da ake faɗa, in ya yawa to abin zai iya jure wasu matsaloli na lalacewa, idan ya yi kaɗan kuma fa za a samu matsala. Don haka shi yana da input impedance ɗin kaɗan ne, don haka yana iya rikicewa da wuri, saɓanin digital. Na ƙarshe, shi yana buƙatan zero adjustment don a mayar da alluransa baya. Kamar yadda muka faɗa, za ka mummurɗa wannan abin da muka nuna maka na sama, kamar yadda shi zero wannan abin kenan, kafin ka auna, musamman ma irin su ohms da sauransu. To amma digital multimeter shi ba shi da shi. To sai mu je kan digital multimeter shi ma mu ji nasa.
Digital multimeter ko kuma DMM duk ana faɗa. D ɗin ma'anarsa digital, M ɗin ma'anarsa multi, M kuma ɗayan ma'anarsa meter. Me ma'anar multi? Abin da yake da abubuwa da yawa. Digital multimeter, mita ne wanda yake da abubuwa da yawa. Yana auna kayayyakin wuta kuma ya nuna darajar su a cikin allon talabijin, ma'ana a talabijin ɗinsa, ma'ana a screen ɗin zai nuna ma komai a rubuce. Screen shine allon talabijin. Shi yana nuna darajar abin da ya auna ne da lamba bayan ya irga a kwakwalwarsa. Ma'ana zai nuna ma a namba, in 10 ne ya nuna ma 10, in 12 ne, duk wanda da ya iya daga 1 2 3 zuwa 10 zai iya fahimtansa. Don haka yake da sauƙin ganewa. Amma shi analog multimeter baya nuna lamba, sannan shi baya irga abin da yake aunawa a kwakwalwarsa. Don haka ne yake nunawa da wuri, ma'ana shi bai da abubuwa da yawa a kwakwalwarsa wanda zai jinkiri. Wannan function of digital multimeter. Shi ma digital multimeter ɗin ga fuskansa. Na farko nan wajen ana kiransa digital display. Wannan shine allon talabijin ɗin, screen ɗin. Kun ga DC, ga kuma lambobin da zai nuna maka, na 10 ne, 20 ne ko ma me. Idan muka zo gefen nan, ga abin da muka faɗa ɗazu, shine SEL ɗin nan, cell select yellow option. A ba shi muka yi abin nan ɗazu, REL ɗin nan ne relative mode. Abin da kake so in ka danna me zai kawo maka, idan ka danna me zai kawo maka, abin zai dinga caccanza. Nan kuma na selecting ɗin range, duk a button ɗaya suke aiki. Mana wannan fa capacitance, ga inda ake auna capacitance daga nan wajen, yawa nan ne kawai ake auna capacitance. Nan fa resistance, ga tambarin resistor, resistance measurement. Nan fa continuity, ga tambarin diode da kuma tambarin buzzer. Nan fa diode test. Duk ana iya amfani da su a waje ɗaya, continuity da diode test. Nan fa BJT gain test, ma'ana bipolar junction transistor gain test, ma'ana zai da zaka auna gain na transistor ka gane ya mutu ko bai mutu ba, menene yawan gain nashi. Idan muka zo kan transistor mutum zai fahimci menene gain. Sannan LED test, inda zaka auna LED kaga yana da wuta, yana kunna wuta ko baya kunnawa. Idan ka sa sai kaga ya kunna ma wuta. Frequency, inda zaka auna frequency na wuta na AC. Duty cycle, inda zaka auna percentage din duty, 10% ne, 50 ne, 60 ne, duk da shi ake auna. DC current, inda ake auna current, sai ka kawo ka juya wannan ka kawo kan nan. Sannan low current fault, idan zaka auna current din da yake tashi akan milliamp ko kuma micro amp, sai ka kawo jan igiya din ka sa a nan. High current fault, idan zaka auna current din da ya wuce amp ɗaya, ya je daga amp 1 zuwa 20 amp, sai ka cire igiyan nan ka kawo. Sannan common fault, nan kuma ana sa masa common fault, bakin igiya koyaushe a nan yake zama. Duk abin da zaka auna bakin igiya kullum a nan yake, amma jafa a sa a nan, a sa a nan, a sa a nan, gwargwadon abin da zaka yi zaka canza. Nan kuma fa fault used for every reading except current. Wannan rami ne da ake yin amfani da shi ta kowane irin value da kake so ka ya nuna ma ko ka karanta, a nan za ka yi amfani, amma banda current, ba za ka sa current a nan ba. Current sunan nan ne kawai. In za ka auna current ka tabbatar ka kawo nan, in current ɗin babba ne, in ƙarami ne nan. Idan ka je ka sa wani waje za ka kona. Nan kuma tambarin current, AC current, current na AC. Nan fa AC voltage, ga tambarinsa. Nan kuma dial wanda zaka da shi kake neman abubuwan range ɗin. Nan fa DC voltage, ga tambarinsa. Nan kuma turn off, idan ka juya ya zo nan wajen off, wannan arrow ya kalli nan, mitan ya mutu kenan. Nan kuma fa BJT for HFE reading. Wannan rami guda ukun, idan NPN transistor ne ko PNP transistor ne, da nan ake gwada ka gane wannan PNP ne, wannan NPN ne, sannan kuma menene gain nashi. Wannan ramin da shi ake gwadawa. Zaka ga C ma'anansa collector, B base, E kuma emitter. To in ka sa nan kuma sabanin wancan, yadda za ka yi ka gane kafafuwan, idan muka zo duk za mu yi bayaninsa. Ga NPN a nan, ga kuma PNP, duka an nuna maka. Za ka ga gashi nan a nan wajen NPN, nan fa PNP. Sannan nan fa hole reading, LC, hole reading. Idan misali ya nuna ma value a nan, value nan kuma baka so ya bata, kana so ka rubuta ko ka ajiye an jima, sai ka danna wannan sai ya riƙe.
Ya yi ma holding nashi har sai lokacin da ka gama bukatunka, sai ka sake danna ya kashe. Sannan kuma akwai torch, za ka ga tambarin torch lan kana so ka yi amfani da wuta, gashi a nan, sai ka danna ko da daddare ka kalli wani abu. Sannan kuma yana da LCD backlight, shine nan yana kunna wuta, sabanin mita mai araha na sama da muka nuna, ba wuta a cikinsa. Da daddare in zaka duba wani abu sai ka aska tocila, amma wannan fa kamar waya, shi da kansa a cikin akwai wuta. To duk wannan abubuwan da aka sa yana daga cikin miza na wannan mitan, wanda kuma ya fi na sama din tsada. Gwargwadon abin da aka sa, gwargwadon darajansa. To shi ma bari mu ga advantage nasa da disadvantage nasa. Advantages, nasarorin digital meter. Na farko, akwai saukin karanta abin da ya auna da lamba. Inda lamba yake nuna akwai saukin kanta, kowa zai iya faɗa maka. Na biyu, karanta abin da ya nuna ya fi inganci, ma'ana zai iya nuna ma ingantaccen abu ba tare da an samu parallax error ba, saboda shi namba yake nunawa. Na uku, shi ba a shakka cikin abin da ya nuna, kuma ba shi da parallax error. Ba za ka yi shakka ba. In ya nuna 1, ba za ka ce ni wannan 1 ne ko 2 ne ba. In ya nuna 0.1, ba za ka ce to ni wannan 1 ne ko 10 ne ba. Matukar dai ka iya rubutun Turanci kam za ka gane shi. Na uku, shi yana da high input impedance, ta yadda mitan baya rikicewa da wuri. Yana da high input impedance, sabanin wancan da muka ce low input impedance. Shi yana da ƙarfin jiki, wato jikinsa akwai kwari, ba abu kaɗan bane zai fasa shi ko ya ɓata shi. Na gaba, shi yana nuna daraja mai wuta da mara wuta duka, ma'ana zai iya nuna ma plus da minus ko negative da positive value duka. Shi yana da wasu abubuwa daban kamar ma'aunin capacitance, frequency da temperature, sabanin ta digital analog ba shi da wayannan aunan, ba su da capacitance a jiki, bai da frequency, bai da temperature, sai dai irin na zamani akwai ɗaɗɗaya wanda ake sawa. Na gaba, shi baya bukatan zero adjustment. Ba za ka ce sai ka juya shi ya zama zero zai fara ma aiki ba, shi kawai direct zai fara aiki. Abu na gaba, shi yana iya nuna darajan abin da ya auna duk karancinsa ko girmansa, wato duk ƙarancin abin da ka auna zai iya nuna maka, sannan duk girmansa zai iya nuna maka. Sannan shi yana da auto range feature, wato wanda zai bashi daman auna kayan wuta ba tare da ya ɓata mitan ba. Ma'ana idan misali wanda mitan da bai da auto range, kana buƙatan 10 kamar yadda muka faɗa, sai ka je ka sa akan 5, idan ka auna ba zai baka abin daidai ba ko ya iya bata wannan mitan. To amma auto range shi kawai zai je direct, shine zai faɗa ma value n wannan abin. Wanda muka zo practical insha Allah zai kara shiga kan mutum za a gani. Abu na gaba, disadvantage nasa, ma'ana matsalolin digital multimeter. Na farko, shi in ba battery baya iya auna komai, ma'ana in ba battery ko voltage ba zai auna maka ba, ba zai auna current ba, ba zai aiki ba sai da batir. Shi yana da tsada sama da analog multimeter. Kaga wajen saya yana da tsada kamar yadda muka faɗa, sai ka ji an ce ma 10,000 mita ɗaya, 10,000 sha dubu kaza, yana da tsada. Shi baya iya gane fluctuation, rashin tabbata na awu kenan. Shi wancan analog da yake yana da needle ne, yana jujjuya, daga an samu fluctuation kaɗan zai gane, saɓanin digital baya gane fluctuation. Zai iya zama misali 0.1, 0.2, wata ran ba zai lura da 0.1, 0.2 nan ba, zai tsaya gam a irin yadda ya sani, zai manta da irin wancan. Akwai kamar akwai tolerance na wasu point a jikinsa. Galibin ka je saya ma dama ana rubutawa, za a ce tolerance nasa 0.01 ko 0. Kaza, in yayi karanci to shine ingancin wannan mitan, wanda za mu zo mu faɗa gaba. Na gaba, shi baya amsa awu da wuri saboda yana lissafi a kwakwalwansa, ma'ana akwai abubuwa a cikin kwakwalwansa sai ya yi lissafi lissafe kafin ya nuna maka, don haka baya amsawa da wuri. Abu na gaba, shi yana da iyakan voltage ɗin da yake aunawa saboda ƙananan kayan wuta, ma'ana akwai 1.5 za ka auna ƙaramin batir, akwai da 2.5, akwai 3, akwai kaza, har zuwa da har voltage 1000 ne ko me, gwargwadon abin da aka sa a jikin multimeter. To wayannan shine multimeter. Mun kalli digital da analog, mun ji advantage da disadvantage nasu. Yanzu kuma idan mutum ya tashi sayan mita, wani irin mita zan saya, shine abin da za mu faɗa, wanda ko a makaranta idan za ku ma Instrumentation, manyan abin da za a koya ma kenan: ya za ka yi ka zaɓi mitan da ya dace da kai, wani irin mita ya kamata ka saya, wani irin abubuwa ake a gane mitan da ya dace. To shine a darasi na gaba insha Allah. Za mu dakata a nan. Mai karatu, kar ka manta, idan baka yi subscribing ba, ka je makarantar mu akan YouTube, Shaukat Kwamfuta, ka ga dodon kwamfutan nan. In ya fita, ka danna subscribing, ka yi mana sharing, ka yi like, saboda bunƙasan wannan makarantar. Gwargwadon bunƙasansa, gwargwadon yadda mu kuma za mu yaɗa ilimin da yake wajen mu, domin dukkan mu mu yi tarayya cikin aikin. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum.